Ka tsaya ka kalli yadda wani bawan Allah wanda aka yi mai wulaƙanci a gidan haya, gidan da yake ciki shekara ta yi bai samu damar da ya biya wannan kuɗin haya ba, wanda aka samu damar da aka yi mai wulaƙanci, wanda to dama ya kasance yana bibiyar shafin mu a shafin mu na YouTube channel na mai suna Ɗan Gatan Malam TV. Insha Allah Rabbi yana da subscribers ɗin mu saboda mun suke sabon asiri yake samu yake gani kai tsaye insha Allah Rabbi. To kamar da kuke gani, shi ne aka yi mai wulaƙanci a gidan hayan da yake ciki. Shi ne ya mana bayani, ya kira ni ya man bayani insha Rabbi. Ni kuma na yi mai alƙawarin aikin tasarrafi, aka saya adadin abin da yake buƙata insha Rabbi. Kamar da kuke gani na aka fitar masa da adadin sefa na miliyan 3. Gidan ɗungurungun ma ya siya baki ɗaya, duka siyan gidan ya yi. Siyan gidan ya yake cewa shi bai san ma da cewar aikin haka yake ba. Ai da tuni an riga an gabatar masa da aiki kuma aikin buƙatarsa ta riga ta biya tuntuni. To ai ka san shi da arziki samu kuma duka daga Allah ne. Akwai abin da za a yi maka bayani sosai baka gamsu ba. Akwai kuma wanda za a yi bayanin taƙaitacce bai ma kai wanda aka yi maka ba, amma zai gamsu, zai yarda kuma zai amince, sannan kuma zai gabatar kuma sannan ya samu nasara cikin aminci, cikin kwanciyar hankali kuma nan take a cikin sauƙi. Insha Rabbi shi ne ɗauke lambar mu ya zo mana magana a WhatsApp insha Allah muka yi masa bayani. Muka yi masa dukkanin ƙarin bayani insha Rabbi kamar da muka saba yi wa mutane insha Rabbi. Muka yi mai bayani akan turaren da ya kamata a nema wanda zai fitar masa da adadin sefan shi na miliyan 3, kuma aka yi bayani kamar da kuke gani wannan su ne turarukan. Insha Allah Rabbi. To shi ne aka gabatar masa da aikin kuma muka tura masa da hadimi har inda yake, har ɗakin shi, ɗakin matar shi inda suke kwana. Insha Allah Rabbi kuma aka ajiye masa dukiyarsa a cikin jakarsu nan take a cikin sauƙi, kuma ya duba ya tabbatar da dukiya ta sauka cikin aminci, kuma ya godiya ya farin ciki ƙwarai da gaske, ya gode wa Allah kuma Annabi salati kuma ya mana fatan alkhairi. To duka muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu wanda muke aiki muke aika da su a koda yaushe, mutane wanda suke biyo wannan shafi na mai farin jini tare maka na ɗan na faɗin duniya, da mutane wanda suke bibiyar shafin mu na Ɗan Gatan Malam TV. Dukan mutanen mu ne ma kowa da kowa fatan alkhairi insha Allah. Kai ma ke ma za ku iya ɗaukan wannan namba ku zo ku mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani, ko a kira mu nan take a cikin sauƙi domin ƙarin bayani sun samun tabbaci na aikin tasarrafi nan take a cikin sauƙi. To duka mana ma kowa da kowa fatan alkhairi masha.